يجري القضاء وحكم الله نرضاه، والمرء يصبر إذعانا لمولاه. تأتي الحياة بأهوال مفزعة، والله يعظم في البلوى عطاياه. حكم الإله على الدنيا وزخرفها أن الفناء لمن فيها كتبناه. عز الفراق لمحبوب محبته تدمي الفؤاد إذا يوما فقد.
Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da'iman wa abadan, kuma bisa haɗa mu da ya a wannan yammaci a ci gaba da karatunmu na littafin Alamus Sunna al-Manshura na Sheikh Al-Hafiz bin Ahmad Al-Hakami. A muna cikin bayanin abin da ya kawo mana dangane da tambaya ta 155, wanda ya ce: ma manzilatul imani bil qadari min ad-din? Me matsayin imani da kaddara a addini? Kuma ya kawo mana amsa, mun yi nisa a cikinta, mun kai inda yake cewa: wa ammal mu'minuna haqqan fayu'minuna bil qadari khairihi wa sharrihi, wa anna Allaha khaliqu dhalika kullihi, wa yanqaduna li shar'i amrihi wa nahyihi, wa yuhakkimunahu fi anfusihim sirran wa jahra, wa anna al hidayata wal idlala bi yadi Allahi yahdi man yasha bi fadlihi wa yudhillu man yasha'u bi'adlihi, wa huwa a'lamu bi mawaqi'i fadlihi wa 'adlihi, وهو أعلم بمن ضل عن سبيله، وهو أعلم بمن اهتدى، وله في ذلك الحكمة البالغة والحجة الدامغة، وأن الثواب والعقاب مترتب على الشرع فعلا وتركا لا على القدر، وإنما يعزون أو يعزون أنفسهم بالقدر عند المصائب. نني مكتئ هكذا أو abin da za mu tashi kansa shine abin da yake na gaba, amma ba laifi mu maimaito daga wannan abin da ya ambata mana na ƙarshen, kasancewar haɗuwarsa da abin da za mu tashin wato ba dama a raba su. A baya dama abin da ya bayyana mana na farkon amsar tambayar shine hukunci da matsayi da darajar imani da ƙaddara. Me matsayin wannan nau'in na imani dangane da addinin bawan Allah? To yi mana magana akan cewa wanda duk ya kore kaddara yana tsammanin cewa wai ta saba wa shari'a, kamar yan kadariya kenan ko wanda ba su yarda da kaddara ba, yana ganin ta saba wa shari'a, shi ya fi kallon girmama harkar shari'a din da halal da haram. Da haka shi yasa har suka yi zafi a ɓangaren wanda ya yi laifi a dan wuta ne, kuma wato ya fita daga addini, saboda girmama shari'a ne ta yi yawa har suka karyata kaddara. Gefe na biyu kuma, wanda ya tabbatar da ƙaddarar har ya kafa hujja da ita, sai ya watsi da shari'ar, ya ga ai ba komai, duk abin da ya ma ba laifi, shari'ar cewa ka yi kaza ka bar kaza duk ba komai, tunda da'a kake ga kaddara. Sai ya tabbatar da kaddara tabbatar wadda ta wuce iyaka har ya watsi da shari'a shi kuma. Kaga an samu kishiyoyi guda biyu. Wancan na farko sun girmama shari'a girmama da ta wuce iyaka har sun karyata kaddara, waɗannan kuma sun girmama kaddara girmamawa da ta wuce iyaka har sun karyata shari'a. To sai ce mana: wa ammal mu'minuna haqqan, amma mu'minai na haƙiƙa, fa yu'minuna bil qadari khairihi wa sharrihi. To su sun yi imani da kaddara, da abin da ya samu na alheri ko na sharri, to Allah haka ya rubuta, haka ya kaddara. Wa anna Allah khaliqu dhalika kullihi, kuma cewa Allah ne ya halicci waɗannan abubuwan gaba ɗayansu na alherin ko na sharrin. Wa yanqaduna, a gefe guda kuma suna jawuwa lishar'i, ga shari'ar Allah, amrihi wa nahyihi, umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hanin Allah da hanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan muminai na haƙiƙa sun haɗa duka biyun ne, ba su ƙaryata ƙaddara ba su girmama shari'a ita kaɗai, ba su ƙaryata shari'a ba su girmama ƙaddara ita kaɗai. A'a, sun haɗa guda biyun, kowanne an ba shi girmansa da ya dace, wannan kuma shine adalci.
To duk mumini wajibinsa kenan ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, ya yadda da su, imani da ƙaddara sannan imani da shari'a. In aka yi imani da ƙaddara ba a yadda da shari'a ba, an faɗi. Aka yi imani da shari'a ba a yadda da ƙaddara ba, an faɗi. Tsayuwa akan imani shine a yadda da imanin da ƙaddara, a yadda kuma da shari'a. Shikenan abin da ke so nuna mana. Sannan sai wa yuhakkimuna, hukuma suna hukunta, ma'ana suna sa shari'an nan ita ce mai hukunci fi anfusihim, a rayuwarsu. Ba za su yi komai ba sai abin da Allah yake so, sai abin da Allah ya umarni da shi. Ba za su kuma aikata abin da Allah baya so ba kuma ya hani a kansa, sirran ko a ɓoye suke, ba kowa mai ganin su banda Allah, wa jaharan ko kuma mutane suna kallon su. A kowane yanayi suna tsoron Ubangiji, sun san cewa ya rubuta musu duk abin da za su aikata, ya kaddara su sai sun yi. To duk da sun san haka, sun bar masa wannan a matsayin sirrinsa ne, hukuncinsa ne, rububiyarsa ce, mulkinsa ne, ikonsa. Amma wannan tun da ya faɗa cewa ku yi kaza, ku bar kaza, to suna girmama wannan kuma sun yadda da wancan ɗin. Kaga sun zauna lafiya, babu inda aka ƙaryata Allah. To dama a babin aƙida inda ake samun matsala, a samu mutum ya karɓi wani ɓangare na abin da Allah ya faɗa, ya kuma yi watsi da wani ɓangaren. Wannan shi ake shi ne dama waɗanda Allah maɗauki ba Allah maɗauki ba mu labari, a fatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, ko cewa afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, yanzu ku kwa yi imani da wani ɓangare na littafi kuma ku kafirce wani ɓangaren. In mun lura da aikin waɗancan waɗanda suka ƙaryata ƙaddara, sun ƙaryata ƙur'ani ko ba su ƙaryata ƙur'ani ba? Yawwa, sun kuma yi imani da ƙur'ani ta wani gun. Duk inda Allah ya ce wanda ya laifi kaza za a yi masa azaba, to sun yarda da wannan. Amma inda aka ce komai Allah ne ya kaddara shi, sai suka ce a su ba su yarda da wannan ba. Kaga wannan amanu bi ba'dil kitabi wa kafaru bi ba'd. Tayyib. Haka nan su kuma ɗaya gefen waɗanda suka yi imani da ƙaddarar sosai, suka tabbatar da ita, amma ba su yarda da shari'a ba, suka bar wa kansu su aikata komai suka ga dama, su ma kaga sun yarda da nassoshin ƙaddara amma ba su yarda da nassoshin me shari'a ba. To kaga su ma amanu bi ba'dil kitabi wa kafaru bi ba'd. Su waye muminai na haƙiƙa? Su ne waɗanda amanu bil kitabi kullihi. Yawwa, duk abin da Allah ya faɗa dangane da ƙaddara sun yadda, abin da ya faɗa dangane da shari'a sama sun yadda. Wannan shine abin da Malam Ibn Qayyim yake fassara abin da waɗancan masu bid'an suka yi, qadariya da su jabariya, yake cewa su ne ake nufi da allazina ja'alul qur'ana idin. Yace idin, abin da ake nufi da idin shine al-akhdhu bi ba'dihi wa tarku ba'dihi. Shine nassin abin da ake nufi da waccan aya, afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'di. To Allah ya tsare mu. Don haka ashe kenan mai son zaman lafiya shine wanda ba zai ƙaryata Allah ba, ba zai ƙaryata manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faɗa ya yarda da shi, ko ya fahimce shi a hankalce ko bai fahimta ba, a in dai har ya tabbata Allah ya faɗa to ya yarda. To sannan yake cewa kuma wa annal hidayata wal idlala bi yadillah, kuma sun yarda da cewa shiryarwa da batarwa duka a hannun Allah suke. Allah shine wanda yahdi man yasha'u bi fadlihi, yana shiryar da wanda ya so da falalarsa. Shiryarwa, Allah ya shiryar da kai falala ce, ba wani istihqaqi ba ne. Mun san istihqaqi. Me istihqaqi? Cancanta, kana jin ka cancanci a shiryar da kai, babu. Allah ne ya zaɓi ya shiryar da kai. Zaka ga wasu ba su shiryu ba, ba kai kafi dabara ba ne Allah Maɗaukaki ya zaɓe ka ya shirye da kai, ko kuma dabara ka ce ta shiryar da kai. A'a, falalar Allah ce ya shiryar da kai. Don haka kamar da Allah Maɗaukaki ke cewa kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Yawwa, kamar yadda kuke, kamar haka ne kuma haka kuke da Allah Maɗaukaki ya muku baiwa ya shiryar da ku. Don haka ku riƙa bincike, kada in an muku sallama ku ce a ba za ku amsa sallama ba sai wanda kuka sani. Wannan ayar da Allah maɗauki saukar mana da wannan aya a cikin suratu An-Nisa. Yawwa, to haka abin yake, shiriya ta Allah ce. To ya ce kuma wal idlal, haka batarwa shi ma biyadihi, duk wanda kaga ya bata to shi ma Allah ne batar da shi. Amma me ake nufi? Allah ne ya batar da shi kaunan, ko shi kuma ya batar da kansa ya ƙi bin shari'a shar'an. Yawwa, shari'ar Allah ga ta an bayyana, kayi kaza ka bar kaza, sai ya ƙi. Kaga ashe kenan shi ya zaɓi ya ɓata, Allah kuma ya rubuta da ma ɓatacce ne. Yawwa, to wannan kuma adalcinsa ne.
Yace wa yudhillu man yasha'u bi adlihi, yana kuma batar da wanda, yahdi man yasha'u bi fadli, yana shiryar da wanda ya so da falalarsa, wa yudhillu man yasha'u bi adlihi, kuma yana batar da wanda ya so da adalcinsa. Anan hamun magana da cewa wannan lafazi ya kama da na Malam Ibn Abi Zaid al-Qairawani ko a cikin Risala. Yawwa, sai ce wa huwa a'lamu bi mawaqi'i fadlihi wa adlihi. Allah kuma shine yafi kowa sanin wurin da ya dace ya sa falalarsa, shi yafi kowa sanin wurin da ya dace ya sa adalcinsa. Don haka duk inda kaga ya sa shiriya, to shiriya ce ta dace. Inda kaga ya sa bata, to batan ne ya dace a wurin. Saboda me? Mutumin da ya yi wannan abun, shi ya nemi ya shiryu, Allah ya shiryar da shi. Wancan ma ya nemi ya bata, Allah ya batar da shi. Mun fahimci abin? Don haka babu inda Allah ya zalunci wani. Duk wanda kaga ya shiryu, da falalar Allah ya shiryar da shi, wanda kuma ya bata, adalcin Allah ne, shi aka ce ya bi gaskiya ya ƙibi. To sai ce Allah kuma shine a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Allah maɗaukaki shine yafi kowa sanin wane ne ya bata daga hanyarsa, kuma shi yafi kowa sanin wane ne ya shiryu. Sannan sai ce walahu fi dhalika al-hikmatu al-balighatu wal hujjatu ad-damighatu. Allah a cikin wannan abun yana da hikima, hikima wadda ta kai matuƙa, sannan kuma shi ke da hujja, hujja mai ruguza duk abin da ba shi da ƙarfi, wato duk abin da ke ƙarya ne. Wa anna thawaba, sannan wajibi mai imani da cewa ba da lada, wal iqaba, da yin uquba, yin azaba kenan, mutarattibun ala shar'i, an jera shi ne, an ɗora shi ne gwargwadon shari'a, fi'lan wa tarkan, wajen aiki ko barin aiki, la alal qadari, ba akan kaddara ba. Wani shi ma dumi bayani ko ran lahira in aka zo za a ba da littafi ko za a ba da sakamako, yan aljanna su tafi aljanna, yan wuta su tafi wuta. Me ake dubawa a yi hukunci akan wannan aljanna za shi, wancan wuta za shi? Aiki, shari'a ake kallo. Don haka da sakamako da uquba an gina shi ne akan bin shari'a ko rashin bi. Shi ne fi'ilin watarkan ɗin. Ka aiki da shari'a, ka yi daidai. Ka bar shari'a ko kuma ka bar abin da aka ce ka bari, shi ma ka yi daidai. Ka yi aiki da abin da ba a sa ka ba, ba ka yi daidai ba. Ka bar abin da aka ce ka yi, ba ka yi daidai ba. Mun fahimci wannan? Don haka shari'a da ita aka ɗora hukun maganar me za a baka na sakamako, ba kaddara ba. Ba za a ɗauko Lauhul Mahfuz a buɗe a ce ina wane ɗan wane, sai ce gani, sai a ce ai an rubuta dama a Lauhul Mahfuz cewa kai ɗan wuta ne, tafi wuta. Allah ba zai haka ba. In yi haka an yi zalunci. Mun fahimci wannan? Yawwa, aikin da kai a kansa za a yi hukunci. Wannan shine abin da na faɗa mana. Da fata an gane yanzu. Yawwa, sai ya ce wa inna ma yu'azzuna anfusahum, kawai za su yi majunansu ta'aziyya ne bil qadari, da kaddara. Ma'ana babban amfanin kaddara shine za mu yi wa junanmu ta'aziyya da ita, mu ba wa junanmu haƙuri. Me da ma ta'aziyya? Ta'aziyya shine kwantar da hankali da risinarwa da kuma baiwa wanda musiba ta same shi haƙuri. Shine ma'anan ta'aziyya. Yawwa, shi yasa mutum ya mutu sai a yi wa ‘yan uwansa mai ta'aziyya. Yawwa, to abin da za mu yi wa junanmu ta'aziyya da shi shine abin da aka rubuta a kaddara. Ma'ana kamar musifa ce Allah ya ɗora maka. Don haka idan baka samu daidai ba ta ɓangaren musifa, to sai a ce Allah ya ɗora maka wannan musifa yau kuwa, to Allah sauƙe, Allah ya kiyaye gaba. Saboda me? Wannan abin da ya fi ƙarfinka ne, ba gefen shari'a ba ne. Har na gaya mana cewa dama a babin hujja da ƙaddara, haramun ne mutum ya hujja da ƙaddara. Ka ce ai haka, misali mutum ya yi zunubi, ya aikata laifi, sai a ce wane me yasa ka aikata laifi kaza? Sai ce wallahi haka Allah ya ƙaddara, ai Allah ne ya rubuta min cewa zan zama mai laifi, zan yi zunubi irin wannan. Za a karɓi wannan hujjar? Ba za a karɓa ba. Kaga tunda Allah ya baka nassi a Qur'ani, wala taqrabu zina, kar kai kaza, kar kai caca, kar kai waye, idan ka zo ran tashin alkiyama kayi, an ce kai, sai ka ce ai Allah haka ka rubuta min a Lauhul Mahfuz. Allah zai ce maka a'a, ai na baka, na aiko manzo ya gaya maka kar kai kaza, kar kai kaza. To wannan abin da manzon aka aiko ya zo da shi, da shi za a yi mana hukunci wajen ba mu lada. Amma shi abin da ke cikin Lauhul Mahfuz za mu yi amfani da shi ne a babin musiba. Mun fahimci abin nan? Yau wannan fiqhun yana da zurfi sosai, ina so ku fahimce shi yadda ya kamata. Ma'ana a ɓangaren musiba da ta same mu, cuta da kuma hatsarin mota, sata aka yi maka, gobara aka yi ma, ai kaga wannan ba wani zunubi ne naka ba ko?
Yau la'alla ne sakamakon zunubi ne, to amma ba wai mubasharatan zunubin ne aka aikata yanzu ba. Yau wata musifa ce ta auka maka, to wannan sai a zo a yi maka ta'aziyya akai. Yawwa, sai mu yi wa junanmu ta'aziyya akan musifa, amma ba mai wa junanmu hujja da kaddara. Mu ce wani kuma haka aika ka fada cikin laifi kaza, to ai haka Allah ya rubuta maka. A'a, sai ai masa wa'azi, sai ai masa nasiha cewa ai Allah ya ce dama kar kai, amma kai. Yawwa, amma in musifa ce sai a bashi haƙuri, a ce kwantar da hankalinka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga abin da shi yasa ya kawo mana wannan ƙarin bayanin, mu saurare shi mu ji ƙarin cikon bayani ne na wannan darasin da na maimaita mana yanzu. Shi abin da na hararo kenan na ce mu maimaita waɗancan saboda za mu fahimtar inda muka tsaya ɗin mu yi ɗori akan insha Allah. To shine sai yake cewa fa idza wuffiqu, in aka datar da su suka samu gamdakatar li hasanatin, ga aikata wani aikin alheri, araful haqqa li ahlihi. Su mutanen su ake magana, muminan kirki, muminai. Yau an gama da waɗancan 'yan ƙadariya da 'yan jabariya, yanzu ana zancen waɗanda suke muminai ne da suka gaskata alƙur'ani ta ko'ina. To in aka datar da su suka aikata aikin kirki, araful haqqa li ahlihi, sai su san haƙƙi ga me shi, su yi itirafi, su confessing. Shine ma'anar itirafi, ka yadda da abu a kanka, ka gamsu da cewa an maka. In an ma falala ka ce i an maka, ka gode. In ka yi zunubi ka ce eh ka yi, Allah ya gafarta maka. Mun fahimci wannan? To shine faƙalu, sai ka ji sun ce alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wannan menene? Imani ne da ƙaddara ko? Yawwa, da falalar cewa shiriya ta Allah ce. In muka shiryu to Allah ne shiryar da mu da falalarsa, ba dan mun cancanci abun ba, ba dan wai mun mallaki wani ilimi ko mun bashi wani abu na duniya wanda sakamakon haka ya shiryar da mu. Allah baya haka. Me yasa? Me ma'anar wannan ayar? Ai Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan labarin ne a suratul A'raf, inda yan aljanna za su faɗi wannan. Za su ce alhamdulillahi allazi hadana li hadha, mun gode wa Allah, mun yaba wa Allah da ya shiryar da mu zuwa ga wannan addinin da muka rayu a kansa, ya ba mu wannan sakamakon. Sakamakon shine shiga aljanna. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance za mu shiryu ba kuwa, laula an hadana Allah, da Allah bai shiryar da mu ba. Ku duba ku gani, su fa wannan kaga masu aikin kirki ne, sai duk da cewa aikin kirki suka yi, to ba su kafa hujja da kaddara ba, ba su ce a ai dama mu ai shirya tun da dai mu ne malamai, mun san ilimi, mun san karatu, ai dama dole kawai mu shirya. A'a, sai suka gode ma Allah, suka yaba masa akan cewa da bai shiryar da su ba da ba su shiryu ba. Suka mai da falala baki ɗaya zuwa ga Allah. Kaga gashi duk da ya ce wa ma kunna linahtadiya, me ma'anan nahtadiya? Ihtada, ya shiryu, ya bi hanyar shirya. Shine ce da ba mu kasance za mu bi hanyar shirya kuma mu shiryu ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Kaga nan sun tabbatar wa Allah nasa tare da cewa ba su kore gefen nasu ba. Ihtida'i a babin shari'a ne, sun yi aiki da shi. Hidaya kuma daga Allah take, a babin kaddara ne. Kuma fahimci wannan? Yau Allah ya kaddara musu shiriya, ya shiryar da su, su kuma ihtadau, sun bi hanyar shari'a. Don haka nan shari'ar da suka bi ba su kafa hujja da ita akan cewa sun cancanci su kaɗai su shiryu gabinta ba. A'a, Allah ne ya shiryar da su gabin shari'ar, don haka komai ya cancanta a gode masa. Wannan su ne masu imani, sun imani da kaddara, sun yi imani da shari'a, sun haɗa su wuri guda. Ban sani ba ko an fahimci wannan gun. To Allah ya sa. Sannan sai ce walam yaqulu kama qala al-fajiru, ba su faɗi irin abin da alfajirin nan, wato fajirin nan ya faɗa ba, shine Qaruna. Suratul Qasas Allah ya ba mu labari, ana ba da labarin alfaharin da yake da dukiyarsa shi Qaruna. Me ya ce? Sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai an bani wannan dukiyar ne da kuke gani dama bisa ilimi da na sani, dama na san za a bani, na cancanci wannan abu. Yawwa, na san za a bani, kuma ilimi na da dabara ta da wayona da iya kasuwanci na ne da ya tara mun wannan. Kaga wannan yayi imani da kaddara ko bai imani da kaddara ba? Nan ya soki kaddara, kuma sannan ya soki shari'ar ma. Duk da cewa ya ce utituhu, kaga ya yadda an bashi ne, Ko ba haka ba? To amma kuma tun da ya ce ala ilmin indi, ya mai da abin asalin abin sababin kansa ne, dabararsa ce da iliminsa ya bashi. To wannan musulmi muminai na kirki ba sa yin haka. Da fatan mun gane wannan. Su abin da suke su gode ma Allah ala kulli halin, in falala ne, in ma wato wani abu ne na musifa. To mu ci gaba kuma ga abin da zai ƙara bayyana mana abin. Sai ce wa idza iqtarafu sayyi'atan, in kuma suka hauhawi suka aikata wani mummunan aiki, suka aikata shi, suka yi zunubi, qalu kama qala al-abawani, sai su abin da za su faɗa shine irin yadda iyayen nan guda biyu namu suka faɗa, Annabi Adam da Hawwa. Me suka ce? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahu akbar. Kaga ba su dangana wa Allah me cewa Allah ai ka kabatar da mu, ba su gaya wa Allah haka ba. Cewa suka yi rabbana zalamna anfusana, ya Ubangiji mun zalunci kanmu. Me yasa suka zalunci kansu? An ce musu ga bishiyar can karku ci, sai suka je suka ci. Duk wanda aka bashi warning kada kai kaza, ya je ya aikata, to ba shi da hujjar kuma ya zo ya ce ya Allah ai kai ka rubuta a lauhil mahfuz cewa zan yi kaza. Kun fahimci wannan gefen? Shi yasa to saboda wannan iyayen namu da Adam da Hawwa'u su sun fahimci koyarwar da Allah ya musu, ba su ce ya Allah to ai kai ne fa ka hada abun, kai shaidan ɗin ma fa kai ka turo mana shi, da baka ga dama ba da bai zo ya yaudare mu ba. Kaga ba su gaya wa Allah wannan ba, sai suka dangana kuskuren zuwa ga kansu, kuma suka ce idan fa bai gafarta musu ba, bai ji kansu ba, to za su zama cikin masu hasara. Kaga wannan sun yadda da shari'a, sun yadda kuma da me? Da kaddara. Yawwa, shine rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana, in har baka gafarta mana ba, wa tarhamna, kuma ka ji kanmu ba, lanakunanna, lalle za mu kasance min al-khasirin, cikin masu hasara tababbu. Sai ce walam yaqulu ka qawli shaytanir rajim, ba su faɗi irin abin da shaidan ya faɗa ba, rabbi bima aghwaytani. A gani shi kafa hujja ya kawai da cewa an halaka shi, kaga shi hujja ya da kaddara, bai amfani da shari'a ba, domin shi ma an ce masa ya kaza ya ƙi. To ka ganin shi sai zo kafa hujja, ya rabbi ya Ubangiji bima aghwaytani, tunda dai ka halakar da ni, na rantse saboda kai ka halakar da ni, ka juyar da ni, ka tabar da ni, to ni kuma zan yi kaza, zan yi kaza. Sai ya rantse masa cewa zai batar da bayi. Ka ganin shi kuma ya hujja da kaddara cewa Allah ya rubuta masa a lauhil mahfuz cewa zai yi kaza, sai kafa hujja da wannan. Wannan kuma kuskure ne, ba a kafa hujja da kaddara a cikin shari'a, amma ana kafa hujja da kaddara a musiba, kamar yadda kuma na bayyana mana ana kafa hujja da kaddara a me? Abubuwa uku na gaya mana. Ba a kafa hujja da kaddara a sabo, ko in mutum ya sabo, amma ana kafa hujja da kaddara a musiba in ta samu mutum. Sannan kuma ana kafa hujja da kaddara a wani abu, a saɓan da aka gafarta maka shi, saɓan da ya tabbata an gafarta ma, to ana kafa hujja da shi. Ba na kawo mana kissar Annabi Adam ba, da ya hujja ga Annabi Musa ya ce to ai da kasancewar ka za ka zo ka zama annabi, Allah zai rubuta ma attaura da hannunka, da hannunsa ya baka ita, da kuma ni cewa zan shiga aljanna sannan in ci abin da aka hana ni in fito, duka Allah ya rubuta a lauhil mahfuz kafin mu yi. Kaga nan sai kafa hujja da me? Da kaddara, bayan ya riga ya faɗi rabb, amma tsakaninsa da Ubangiji a lokacin da Allah ya ce me yasa ka ci, bai ce masa ya Allah kai ka rubuta a lauhil mahfuz ba, sai ya kawo masa wannan ya ce ya Allah na yi zalunci. Saboda me? Ya gamsu da cewa ya saba wa umarnin da aka bashi. To amma da aka riga aka gafarta masa, da ya zo daga baya suna tattaunawa da Annabi Musa, sai ya gaya masa cewa ai shi kansa in yi zunubin jarabawa ce Allah ya jarabe ni na yi, kuma amma an gafarta min. Don haka kamar yadda kai ma yanzu haka aka rubuta cewa abun da ka zo kai ɗin nan za ka zo ka yi shi. Shi yasa malamai suka ce wannan dan mutane da yawa suna karanta wannan hadisin sai su ce a to ai malamai suna cewa dan me za a ce ba a hujja da kaddara, gashi Annabi Adam yayi a tattauna da suka yi da Annabi Musa. Shine malamai suke cewa a'a, a nan hujjaye da kaddara bisa zunubin da aka riga aka gafarta masa shi. Kun fahimci wannan? In aka gafarta maka shi to ya zama cikin musibar da ta same ka a duniya. Saban Allah musiba ne ko ba musiba ba? Jarabawa ce, duk da cewa wajen sakamako baka da hujja akai domin an ce kar ka yi, amma a matsayinka na ɗan adam za a turo shaidan ya tasiri a kanka, jaraba ce.
Don haka in kai sa'a aka gafarta ma, za ka iya ba da labari cewa ai kuwa Allah ne jarrabe ni da kaza, na yi kuskure, na zalunci kaina, na aikata kaza, shi yasa gashi har ya gafarta mun, na ku gode. Kun fahimci wannan insha Allah. Don haka mu riƙe abu nawa aka ce? Uku ne. Biyu, ma'ana na farko, ba a hujja da ƙaddara a saɓan Allah. A riƙe wannan sosai. Ma'ana in saɓo kai, karka ce eh haka Allah ya yadda, haka Allah ya rubuta mu. Yawwa. Amma ana kafa hujja da ƙaddara a musifa da kuma saɓan da aka gafarta maka. Saɓo ne amma an gafarta ma. Sai dai matsala ita ce mu ya za mu san an gafarta? Ko mu yanzu ba mu da dama mu san an gafarta ko ba a gafarta ba. Sai dai alamar gafartawa ka bi da kyakkyawan aiki bayan da ka yi mummuna. Yawwa, in ka ga mutum yana zunubi, ya ci gaba da yin zunubi, ya tuba, ya tuba, ya tuba, amma kuma yana wasu abubuwan har yanzu dai bai daina ba, to alama ce ta me? To alama ce ta me? Dama tuban ba a karɓa ba. In ya kintsu ya koma kan hanya daidai, to alama ce cewa insha Allah an karɓi tubansa. Allah ya kyauta. Sannan yake cewa wa idza asabatuhum musibatun, in kuma musifa ta same su. To kun ga mun ji ɓangaren aikin alheri, in sun aikata alheri me suke cewa? Suna dangana falalar zuwa ga Allah. In kuma sun aikata mummunan aiki suna me? Suna cewa su suka zalunci kansu saboda yadda su da shari'a. To in kuma musifa ce me suke cewa? Sai ce wa idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga imani. Yawwa, in musifa ce sai su ce to ai dama mu suwaye, dama daga Allah muke, shi ya halicce mu, kuma wurinsa za mu koma. Don haka duk abin da ya da mu na musiba, ya jefo mana hatsarin mota, ya jefo mana gobara, ya jefo mana rashin lafiya, makanta ne, gurgunta, dama du mu na Allah ne, mallakarsa ne, duk abin da ya ga dama sai ya da mu. Kaga wannan imani da me? Imani da kaddara cikakke. Yawwa, kuma a muhallin da ya dace. Yace wa lam yaqulu kama qala alladhina kafaru, ba su faɗi irin abin da kafirai suka faɗi ba. Ta su kafirai me suka ce lokacin da aka yi yaƙi? Ai munafikai sun zo suna gaya wa ‘yan uwansu kafirai, ai mun gaya muku kar ku je, ko kuma mumine da aka ce ai da kun zauna wurinmu da ba a kashe ku ba, ko? Yau to shine ya kawo wannan, sai ce wa qalu li ikhwanihim, suna ce wa ‘yan uwansu, idza darabu fil ardi, in suka yi tafiya a bayan ƙasa, aw kanu ghuzzan, ko suka zama cikin yaƙi, sun yi tafiya ta cikin yaƙi, suna ce musu law kanu indana, da sun zauna a gida tare da mu, ma matu, da ba su mutu ba. Wannan ma nafiya ce. Yawwa, law kanu indana, da sun zauna tare da mu, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, kuma da ba a kashe su ba. Dan me suka yi wannan? Liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, dan Allah ya sanya wannan ya zama wato nadama a zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumit wallahu bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wataala shi ke kashewa, shi ke rayarwa. Duk wanda kaga ya mutu, Allah ne ya karɓi ransa. Duk wanda ya rayu bai mutu ba, Allah ne ya bar ransa. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah subhanahu wataala a mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Kun fahimci wannan ayar da mahallin da aka kafa hujja da ita? Yawwa. Wannan lokacin yaƙi ne. Munafikai da suka zauna suka ƙi fita, sai aka tafi yaƙi, yaƙin Uhud, aka kashe wasu daga cikin mutane sahabbai. To shine munafikai suke cewa wa qalu li ikhwanihim, suke ce ma ƴan uwansu munafikai cewa idza darabu fil ardi, in suka buga ƙasa suka yi tafiya, ma'ana suka yi tafiya ko ta kasuwanci ko makamancin wannan, au kanu ghuzzan, ko kuma suka tafi yaƙi, su ce law kanu indana, da sun zauna tare da mu ba su fita gun yaƙin nan ba, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma qutilu, kuma da ba a kashe su ba. Wannan kafa hujja ne da me? Dabarar su suke ganin cewa ita ce ta sa musifa ba za ta same su ba. Yawwa, kaga ba su yadda da kaddara ba. Muminai kuwa sun yadda da kaddara. In abu mummuna ya same su na kaddara, za su ce me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su ko waɗancan dabara su suke gani, ai makarin da muka sa muka yi dabara, mu mun san musifa za ta faru a gunnan, shi yasa ba mu je ba. Tunda kuka ga mun ki zuwa, da kun zauna tare da mu da ba ai muku wannan abun ba. Kamar mutum ne yanzu ya ce misali, ai da kuka ga ba a taɓe mun sata ba, ai da ka je ka ga irin tsaron da nake sawa a gidana da kaza da kaza, ƙofofi 12 da menene, na yi kaza na yi kaza, shi yasa ba a taɓe mun sata ba. Kaga wannan ya me yana kafa wato wayansa ne yasa musiba ba ta samun sa. Musifa kuwa Allah ne ke kawo ta. Na fatan fahimci abu. Yawwa. To shikenan, sai tambaya ta gaba. Yace tambaya ta 156 ko? To bismillah, karanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. كم شعب الإيمان؟
Shu'abu.
كم شعب الإيمان؟ قال الله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: الإيمان بضع وستون، وفي رواية بضع وسبعون شعبة.
Shu'batan.
شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان.
Na'am. To, kafin mu je ga wannan tambaya, wannan abin da muka yi yanzu muka karanta na ɗazu muka gama da shi shine ƙarshen darasinmu da ya shafi imani da ƙaddara. Yawwa, kar mu manta yadda jerin littafin yake, sharhi ne akan me rukunan imani nan guda shida. Rukunan imani nan guda shida: al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Yawwa, yayi mana magana akan al'imanu billahi, a ƙarƙashinsa shine magana da yayi magana akan rububiyya, tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya da tauhidin al'asma'i was sifat. Wannan shi ake cewa al'imanu billah. Yawwa, duk inda kake karanta aqida, in aka ce maka al'imanu billah, to ya ƙunshi waɗannan abubuwa. To sannan yi mana magana akan imani da mala'iku, sannan imani da littafai, imani da manzanni, imani da ranar tashin alkiyama, wanda ya fare mana tun daga maganar a kabari, me ake a kabari, duk mun karanta wannan a baya, da kuma abin da za a yi na ni'ima ko azaba a kabari, da kuma tashi da za a yi ran tashin alkiyama bayan da busa ƙaho, da me za a yi kuma bayan wannan har zuwa lokacin shiga aljanna da shiga wuta. Duk mun gama wannan duk a ƙarƙashin al'imanu bil yawmil akhir. Sannan sai kuma ya zo mana al'imanu bil qadar khairihi wa sharrihi. To shine muka gama shi yau. Mun fahimci abin? Yawwa, kaga yanzu kenan mun gama duk abin da ya shafi rukunan imanin nan guda shida. Yanzu abin da zai biyo baya shi kansa lafazin imani, ai an tattauna a kansa. Yawwa, malamai sun yi maganganu a baya har ya zama ta'arifi ko fidda me ake nufi, bayyana me ainihin haƙiƙanin imani yana cikin abubuwa da aka saba a kansa a tarihin musulunci. Ƙungiyoyin musulmi da yawa sun sassaɓa a kai, amma ya gaya mana iya abin da ke shine gaskiya, me ake nufi da imani. To a kansa za mu yi magana a yau. Shine muka karanta ya ce kam shu'abul iman. Ya fara da wannan saboda me? Domin akwai nassi a kansa, lafazin shu'ab ɗin jam'i ne na shu'uba. Gashi nan a cikin hadisin nan da za mu zo mu ji yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'imanu bid'un wa sittun, a wata riwayan bid'un wa sab'una shu'batan. Shu'batan ana nufin yanki, gutsire, ɓangare. Jam'insa shine shu'ab. Yawa, ala wazni fu'al. Mun fahimta? Yawa, to shi yasa ya ce shu'abul iman. To shu'abul iman malamai sun tattauna akai saboda me? An samu waɗanda ba su yadda da cewa imanin nan yadda Ahlus sunna suka bayyana shi, yadda Qur'ani ya bayyana, yadda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bayyana, Har masu bin Ƙur'ani da sunna suka yadda da shi, akwai waɗanda ba su yadda da haka yake ba. Sun bi hanyoyin hankali wajen fito da me ake nufi da imani. Zan ba da misali kawai. Yanzu waɗanda muka yi magana a kansu a babin ƙaddara, ba su ne Mu'tazilawa ba? Akwai yayinsu, su ake ce ma Khawarijawa. Su wannan ajinsu ɗaya a wajen ta'arifin imani. Za ka ji su suna shiga juna a wurare da yawa. Duk babin da muka zo za ku ji an ce Mu'tazilawa sun ce kaza. Saboda me? Akwai asalin abin da suka tafi a kansa dangane da ta'arifin imani da suka karkace a nan, to sai ya jefa su wani kwarin a wani babin na aƙida suka saba masa. Hakanan kuma a wani babin daban suka saba masa, saboda dai duk wannan ta'arifin nasu na imani. Hakanan saboda ta'arifin su a babin ko kuma imanin su a babin sunayen Allah da siffofi, shi ma abin da suka ɗauka ya jefa su a wani babin daban bisa ƙa'idojin da suka sawa kansu. Ba zan yi zurfi a cikin bayanin waɗannan ba, kawai zan gaya mana a dunkule su meye suke nufi da imani. Su in suka ce imani, sun ce imani abu ne guda ɗaya, shine jami'u ta'ati, dukkan ayyukan da'a shi ake cewa imani. Me ma'anan haka? Duk aikin da'a to imani ne, amma kuma yadda yake a jikin mutum kamar zare yake. Duk ran da aka jawo zaren nan ya fita, kamar misali aka kwaba gari da zare a ciki ko gashi, in ka jawo gashin zai gutsutsure ne wani ya tsaya a ciki, ko zai biyo gaba ɗaya fito? Zai fito gaba ɗaya. To haka suka ba da misali, suka ce su in an ce imani, ya ayyuhal ladhina amanu ɗin nan, to ana nufin ya ku masu cikakken imani. Duk wanda imaninsa ya bantare to ya fita daga cikin masu imani. Don haka sai suka ce duk wanda ya laifi babba ko zina ko shan giya, daga ran da ya yi to kamar an zare zare ne daga cikin ko gashi daga cikin kwababban gari, ya zama kafiri. Saboda su a gunsu imanin ka ba ɗayan aikin da'a shine imani. Kun gane wannan? Yawwa. To da su Khawarijawa da Mu'tazila ra'ayinsu kenan. A gefe guda kuma galibi in kana karantar babin aƙida zaka ji a kowanne aji, kowace matsala, za ka ga wasu ɓangarori ne guda biyu, wannan ye nan ye nisa, wannan ye nan ye nisa, sai a zo a sa ka a tsakiyar ita ce daidai. To a wannan babin ma haka ne. Ai kun fahimci babin kaddara da wannan abin ya zama ko? Kadariya suka gefe suka ce kaddara ƙarya ce, Jabariya suka gefe suka ce kaddara ita ce komai ma, suka ƙaryata shari'a. Tsakiya sai aka ce a'a, ka haɗo inda wannan suka kuskure, ka ɗauko daidai ɗinsu, ka ɗauko daidai ɗin waɗannan, a nan gaskiya take. Ma'ana ka yadda da Ƙur'ani baki ɗaya a babin ƙaddara da shari'a. To a wannan babin ma haka ne. A gefe guda akwai waɗannan wanda ake ce ma wa'idiyya. Ta'arifin imani a gunsu shine dukkan da'a, in kai sabo ka fita daga imani. A ɗaya gefen kuma akwai waɗanda ake ce ma Murji'a. Ƙila ba ku taɓa jinsu ba sai yau. Yawwa. Su kuma Murji'a an sa musu wannan sunan ne saboda arja'u al'amala an dukhulihi fi musammal iman. Arja'u bi ma'ana akharu, kamar da Allah madauki cewa arji'hu wa akahu, inda Allah madauki ke magana akan Annabi Musa lokacin da masu baiwa annabi Fir'auna shawara suka bashi shawara cewa a jinkirtar da Annabi Musa da dan uwansa, ko a taro mutane fil madaini hashirin. To wannan arjih asalinta shine akhir. To daga nan aka samu sunan Murji'a. Kila kuna ji ana faɗan Murji'a. To ma'anarsu su ne waɗanda su kuma cewa suka yi shi fa imanin nan kawai a zuci yake, ka yadda da Allah kawai akwai shi, to shikenan ka zama mai cikakken imanin. An ce ya ayyuhal ladina amanu, kana ciki, ko baka sallah ko baka azumi. Murji'a, eh, na sunan ma ba daɗi ko? Sunansu Murji'a. Su cewa suka yi gaba ɗaya kawai in dai ka zauna a duniyan nan ka yadda da akwai Allah, baka kafirce samuwar Allah ba, to kawai ɗan aljanna ne kai. Suka ce wala ya durru ma'al imani mai zambun, duk zunubin da kai wai ba zai cuci imaninka ba, saboda imanin kawai fil qalbi haka yake a zuci, in dai kana da shi to ba dama a ce ya fita. Kaga wannan kishiyar waɗancan ne. Mun fahimci wannan? Yawwa. Akwai kuma wasu nan sun zama uku, zama su zama iya fiye, za su iya zama fiye da uku, amma zan takaita mana akan uku. Su kuma wasu cewa suka yi imani ƙaulun ne bil lisani kawai. In mutum da bakinsa ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, To shi mumini ne ko da a zuci bai yadda ba. Kun taɓa jin wannan? Su abin da suka faɗi kenan, suka ce in dai mutum ya ce la ilaha illallah nan da bakinsa ya faɗa, to kawai mumini ne. Kaga akan wannan ra'ayin sun ƙaryata Qur'ani, duk da yake kafirta munafikai. Ko su munafikai me aikin su? Me yasa suka kafirta? Sun faɗi da baki cewa su mumine ne, amma a zucinsu ba su yadda ba. Kaga Allah ya kafirta munafikai, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kaga hukuncin su kenan dama. Yawwa. To amma kaga agun waɗannan su kuma sun ce a'a, munafikai duk da cewa su ba cewa suka sun faɗi munafikai muminai ba ne, cewa suka yi su dai duk mutumin da ya faɗa da baki ya faɗi la ilaha illallah ya ce yayi imani, to shikenan shi mumini ne. In an ce ya ayyuhal ladina amanu, yana sahun farko kawai, tunda yana cikin wanda suka faɗa da bakin sun ce la ilaha illallah. In an ce me hujjar ku, za su ce ai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala la ilaha illallah da kalal janna. Kaga zahiriyancin ya wuce iyaka ko? Sai su manta da sauran nassoshin, a mukhlisan min qalbihi ko khalisan min qalbi, duk ba sa ɗaukar waɗannan ka'idojin. Ina fata mun fahimta. Waɗannan masu wannan ra'ayin su kuma su ne 'yan ƙungiyar alkarramiyya, sunansu kenan karramiyya. Wani mutumi ne shugabansu, Muhammad ibn Karram as-Sijistani, shine shugabansu. 290 ya rasu. To shi kuma ra'ayinsa kenan, duk wanda ya faɗi abu da baki kawai to ya yarda da shi, ko da a zuci babu. To mabiyansa ra'ayinsu kenan wannan. Kun ga ai wannan shi ma ba daidai ba ne. Yawwa. To kaga wannan yanzu ya kusanto da mu, zukatanmu za su dan matso in an ce meye imanin. Yanzu abin da za mu karanta za mu fahimce shi insha Allah, tunda mun ji yadda waɗannan suka dosa wuri daban-daban. To a Ahlus sunna ai mun karanta a baya sun bayyana imani kamar abin da malam mai risala ya gaya mana ne. Risalar mu ta gida wannan ta Ibnu Abi Zaidin al-Qairawani, me ya ce? Wal imanu mene? Qaulun bil lisani, i'tiqadun bil qalbi, wa qaulun bil lisan, wa amalun bil jawarihi. Waɗannan abubuwan guda uku da muka ji su ne definition, su ne ta'arifin imani a gun Ahlus sunna. Shi yasa na gaya mana cewa mu riƙe wannan rubutun na malamin risala gaba ɗayansa gaskiya ne. Duk abin da ya faɗa a muƙaddiman nan har ƙarshen muƙaddiman nan ita ce aƙida gangariya ta Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, imani aikin zuci ne, akwai aikin baki, akwai kuma aikin gaɓuɓɓa, dukkan su imani ne. Don haka mutum zai faɗi la ilaha illallahu da baki, in babu a zuciya ya rusa imani. Dole sai an sami ta zuci, ya yadda da a zuciyarsa cewa Allah shi kaɗai cancanta a bauta masa. Don haka wannan abin da ya faɗa a zuciya kuma faɗe shi a bakinsa, sannan Allah nan da ya ce a yadda da shi a matsayin babu wanda za a bautawa sai shi kaɗai, ka yadda a zuci, ka faɗa da baki, to a aikace kuma kar a ganka ka bautawa wani wanda ba Allah ba. Mun fahimci wannan? A aikace kuma sai ka bauta masa, ka yi sallah tunda ya ce a yi sallah, ka yi azumi ya ce a azumi. Kaga kenan mun haɗa me abubuwa guda uku nan duk su ake ce mai imani. To wannan kuma abubuwan guda uku ba ukun ne kawai ba, suna da yawa, yanki yanki ne da yawa, sai ka tafi wurare da yawa ka ɗauko. Yanzu misali a zo a ce a cikin zuciya, da zan ba mu assignment, kowa ya rubuto mana a amalul qulubi guda 10, ya rubuto kuma a amalul lisani guda 10, da kuma a amalul jawarihi guda 10. Insha Allah za ku iya. Zan ba da misali sai a je a yi aikin a rubuto. A amalul qulubi misali yaƙini. Yaƙini a ina yake? A zuci. Misali haƙuri, ai kaga ba a gaɓar baki yake ba, ba a baki kan yake ba, ba kuma a gaba, ba da gaɓaɓɓun jiki muke ba, a zuci yake. Misali tawakkali, shi ma menene? Aikin zuci ne. To na ba ku uku a nan. Na? Hadda su ɗin ku haɗu a ko bakwai, ba matsala. Ayyukan lisani kuma fa suna da yawa, zikiri, karatun Alkur'ani da makamantansu, duk wannan kuma duk za ku kawo da yawa. Yawwa. Ayyukan gaɓuɓɓa fa ga su nan, sallah da aikin haji da makamantansu, azumi da sauransu.
Na wajen ibada ba na wajen sabo ba.
Na wajen ibada ai dama a amal, in an ce amal banda asayya, kuma abin da zai shiga har za a kira shi imani, Yawa, ai dama banda sabo, ai ta yawa ta'arifin imani muke yawa, banda aikin sabo, aikin kirki. To insha Allah a gwada ko a fito da waɗannan bakwai nan, bakwai nan, ko kuma guda goma goma. Allah ya sa mu dace. To kun ga dai yanzu mun ji waɗannan, to suna da yawan da shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su shu'ab. Shu'ab ma'ana yanki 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 ne. To duk abin da yake yanki yanki, zaka iya samun wato darajarsa a gunka, za a iya sa mata percentage. Kun gane? Za a iya sa mata wato wani miƙdari, a ce gwargwado, a ce imanin wane ya fi na wane, imanin wane ya fi na wane. Saboda me? Wannan la'alla ya gama duk ayyukan ɗa'an ya yi su a cike, sai ka ce imaninsa kammalalle ne, irin manya-manyan annabawa, manzanni da manyan waliyan Allah irin su sahabbai, su Abubakar, su Umar da makamantansu, Uthman da Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'in.
Dama mun yi wannan
Mun yi wannan abu yawwa, mun yi magana akan yazidu wa yanqusu. To zai dawo mana da shi yanzu don mu ƙara fahimtar cewa imanin saboda a gugutsiran yake, shi yasa ma har zaka ji na wani yafi wani, kuma yana ƙaruwa yana raguwa. To su agun waɗancan da suka ce kamar zare yake, ai kaga ba zancen raguwa ba zancen ƙaruwa. Shi yasa a babin yazidu wa yanqusu suka ce ƙarya ne, ba zancen ziyada da nuqsani, saboda guda ɗaya ne. Haka nan su ma waɗannan masu cewa abu ɗaya ne kawai, ilimi ne na zuci, daga kasancewa akwai Allah, shi ko ilimi wai la yazidu wa la yanqusu, ai tasdiqi kai, tasdiqi suke cewa at tasdiqul qalbi, inda ka gaskata akwai Allah, to shi tasdiqi ai wai baya karuwa baya raguwa. Kun fahimci wannan zancen? Ka gaskata abu, gaskatuwa tana karuwa tana raguwa ko ba ta karuwa ba ta raguwa? Ka ce abu gaskiya ne, wai misali wani ya zo baka labari sai ka ce eh gaskiya ne, to wannan level ɗin gaskatawar taka tana karuwa tana raguwa ko ba ta karuwa ba ta raguwa?
A inda ka gaskata ɗin ba ta sai dai ko an jirkita ka.
To shi kenan, mu ma mun shiga wani abin. A Ibn Taymiyya da yake wa waɗannan mutanen raddi, sai da ya fito da hanyoyi da yawa da shi kansa tasdiqin yake karuwa yake raguwa. Yawa, ya ce shi kansa tasdiqi yana raguwa yana karuwa gwargwadon yaƙininka, gwargwadon sanin sawabik ɗinsa, ma qabla huwa ma ba'dahu. Yawa, to wannan da yake nan za mu zo mu ji waɗanda haka. Yanzu yau abin da za mu tattauna, imani dai ba ƙwaya ɗaya ba ne, ba daraja ɗaya ba ne, yanki yanki ne, kuma gwargwadon abin da ka iya haɗawa daga yankokin nan kai da yawa, gwargwadon yadda za ka ga imaninka da yawa. Yawwa, ba abu ɗaya ba ne da za a ce daga kayi laifi a ce ka kafirta, ba haka ba ne. To mu karanta ɗan kaɗan daga cikin abin da ya kawo ko ya ce qala Allah kam shu'abul imani, yankokin imani guda nawa ne? Kawai maimakon ya ce mana guda kaza sai kawo mana aya. Ayar kuma nassi ce kuru-kuru akan cewa imanin nan ashe ga ayyukan nan duk da aka faɗa duk imani ne. Gashi qala Allah ta'ala laysa albirra an tuwallu wujuhakum. Shi aikin da'a, shi imani, shi zama mutum musulmi, ba wai kawai shine ka juya fuskar ka zuwa ga gabas ko yamma ba. Ma'ana ba wai ka fuskanci alƙibla Allahu akbar kai sallah ba shi kaɗai ne mai imani ba, ba shi kaɗai ne da'a ba. Sai walakin albirra, amma abin da ake ce ma da'a, abin da ake nan tunda ana zancen imani ma iya cewa abin da ake cewa imani yawwa shine me man amana billahi, to wanda ya imani da Allah ko wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da littattafai. Nan ya ce wal kitabi yana nufin jinsi ne, mufradi ne amma jinsi yake nufi, ma'ana duk jinsin littafai. Yawwa, wan nabiyina, da annabawa. Kun ji waɗannan? An gaya mana ai rukunan imani ko? To kaga su ma karkace ba su kenan ba, ai karkace iyakar su kenan, to sai aka ƙara maka wani abu. Duk abin da za mu ji nan sunansa imani. Wa atal mala ala hubbihi, hakanan wanda duk ya ba da dukiyarsa bisa yana son dukiyar. Dukiyar da tafi ba da ita ya fi lada ita ce dukiyar da ka ba da ita a lokacin da kake sha'awar ta kake so. Mun taɓa wannan zancen a baya ko? Yawwa, ba ka ba da abin da baka so ba, ka ba da abin da a lokacin kana son sa, to ta fi lada. Shine abin da ake nufi da ala hubbihi, ka ba da dukiyar bisa son abin. Yau ma'ana ba sai abin da ya gama amfani a gunka sai ka ɗauka ka bayar ba. Shi ɗin in ka bayar ba za a ce baka da lada ba, amma bai kai a ce ka ɗauki abin da kake buƙata a lokacin da kake bukatarsa ka ba da shi ba, shi ake nufi. To ya ba da shi gawa ga zawul qurba, ga danginsa.
Ku duba, malamai suka ce nan gabatar da dangi a nan ya nuna muhimmancin mutum ya sadar da zumunci. Yawwa, duk mutumin da baya kula yan uwansa na jini, to ba zai ga alheri ba. Yan uwanka na jini ba dama kai watsi da su. Wannan kuma sawa'un musulmi ne ko kafirai. Hatta kafirai waɗanda ba yan uwanka ne na jini kuma ba musulmi ba, to kana sadar da zumunci gare su. Kun manta hadithin Ummu Habiba, abin nan, wannan Safiya, Safiyatu bintu Huyayyin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su waye iyayenta? Waye babanta? Huyayy ibn Akhtab, shine shugaban Yahudawa na Banu Nadir. Ba Yahude ne kuma haka ya mutu bai musulunta ba. Haka tana da kanne da yayyu, yayye kai, wanda su ma Yahudawa ne. Tana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ta ɗauki kyauta ta ba da saƙo a je unguwar Yahudawa a kai musu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san tana yi. Saboda me? Sadar da zumunci ne nan ba a raba shi. Ba ƙauna ce ta san addinin su ba, amma kana ba da haƙƙin zumunci ne. Don haka mutum ya kula da 'yan uwansa na jini, to ballantana ma a ce kuma musulmi ne. Wannan wajibi ne sosai akan ka kula da su, ka taimaka musu in suna cikin buƙata, ka taimaka musu, ka shiga harkar su, ka riƙa waya, ka tambayi me suke ciki, kar ya zama cewa ba ka da alaƙa da su. Shi yasa nan aka fara gabatar da su. In ka tashi ba da dukiya, ka fara ba su. Shi yasa malamai suka ce hatta zakka, idan mutum yana da danginsa waɗanda mabukata ne, waɗanda kuma ba shi ke ci da su ba, lalle yana daga cikin haƙƙin zakka da kuma haƙƙin ‘yan uwantaka a ba su. Yawwa, ba laifi ba ne ka baiwa danginka wanda yake na jini, muddin ba kai kake ci da su ba, amma wanda kake ciyarwa to babu. To lokaci yayi? To bari mu ƙara sana. Wal yatama, da marayu su ma a ba su, wal masakini, da miskinai, wabna sabili, da ɗan tafarki matafiyi wanda zai zo ya ce yana tafiya amma guzurinsa ya yanke, to a taimaka masa. Duk da yanzu sun ɓata abin. Ko ƙaryar yake, in akwai a taimaka masa, kar a tuhume shi, shi da Allah. Amma in ya tabbata an gan shi a can, an gan shi a nan, ya sake dawowa wancan satin, ya sake dawowa wannan satin, an san ƙarya ke, to a sallame shi, a ce wannan ba za mu bari a ta yaudarar mu ba. Wannan kuma ba a kuskure ba, saboda yanzu wasu sun mai da abin wato sana'a. Yau ba yadda za su samu wani abu sai ta wannan, amma kuma yana sawa ana sa kokonto ga kuma na gaske din, kuma akwai na gasken abin yana faruwa, to kar a hana su. Sai ce wasa'ilina, da kuma masu tambaya, wanda hali ya kama zai zo ya roƙa, ya ce da Allah a taimaka min saboda na shiga hali, amma ba wanda fa ya ɗauki bara sana'a ba. Yawwa, akwai wanda ya ɗauki bara sana'a kullum da ƙarfinsa, amma zai je shine ƙofar gidan alhaji wane, shine ƙofar gidan wane, shine ƙofar gidan wane, wallahi yau ba na kaza, yau ba na kaza. Wannan ba daidai ba ne, ta zama maka al'ada. Amma in hakikatan kana aikinka, kana ƙoƙarin samun abinci, amma wata ran wani abu ya zo ya fi ƙarfinka baka samu ba, ka nemi a taimaka maka, ba laifi. Don haka su ake nufi. Wa fir riqabi, haka nan ga waɗanda za a yanta su bayi, shine riqab, wuyaye, ma'ana wanda za a bayar a yantar da su, kamar bayi waɗanda aka rubuta musu mukataba, ma'ana masu su sun rubuta cewa in ka kawo kaza ka zama ɗa, to sai a taimaka a biya musu. Kun ji wannan ɓangaren dukiya ko? Sai kuma ya ƙara ya ce wa aqama salata, kuma ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wal mufuna bi ahdihim, kuma masu cika alƙawarin su. Ku duba kamar an mana samare din musulunci gaba ɗaya duk a cikin wannan ayar. Yawwa, wal mufuna bi ahdihim, da kuma masu cikawa ga alƙawuran su, idza ahadu, in sun yi alƙawari, was-sabirina, kuma su ne masu haƙuri, fil ba'sa'i, wajen wato wahalhalu na yau da kullum, wad-dharra'i, da cututtuka, wa hinal ba'as, da kuma lokacin yaƙi. Alqital shi ake nufi da hinal ba'as. Yawwa, ula'ika, waɗancan da aka ambata ɗin nan daga farko zuwa nan, su ne allazina sadaqu, su ne wanda suka yi gaskiya. Gaskiya wajen me? Wajen iddi'a'in imani, da a wasu cewa su masu imani ne, to sun yi gaskiya. Wa ula'ika humul muttaqun, waɗannan kuma su ne masu bin dokokin Allah, masu tsoron Allah. Kaga wannan ya ba mu amsa, ashe imanin nan fa ba abu ɗaya ba ne, nassi ne wannan kuru-kuru. Mun fahimci abin? To sannan wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam al-imanu bid'un wa sittun wa fi riwayatin bid'un wa sab'una shu'ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani yanki 60 da wani abu ne. In an ce bid'un ana nufin wani abu, kamar da muke faɗi da Hausa, ya kai a guda nawa ne abu kaza, ka ce ai 40 da wani abu ne. Abin da bai kai 10 ba kenan, daga 1 zuwa 10 zai iya zama 41, 42, 3, 4, 5 har 9. Yawwa, to shine bid'un.
To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bid'un wa sittun, a wata riwayan kuma ya ce bid'un wa sab'una shu'batan, yanki yanki ɗaiɗai har 64 ne, ai 60 da wani abu ne ko kuma 70 da wani abu. To yaya suke? Sai ce fa'alaha, mafi ɗaukaka su wanda ya fi kowanne sama, ƙaulu la ilaha illallah. Ku duba ku gani, sai ce ƙaulu. Me ƙaulu? Faɗin ka ce la ilaha illallah da baki. Kaga nan an kawo mana me? Aikin baki. Yawwa. Wa adnaha, mafi ƙasa kuma a cikin wannan abubuwan na imani, yankokin imani, shine imatatul adha anit tariqi. Ka je ka gusar da wani abu da zai cutar da mutane akan hanya, ka kauda shi daga kan hanyar, shi ma wannan me? Imani ne. Annabi ne kira shi imani. Kaga ashe kenan wannan ya ƙaryata masu cewa imani ƙauli ne kawai na baki, ya ƙaryata kuma masu cewa imani shine kawai a dukkan ayyuka. Mun fahimci abin? Yau ko kuma ka gaskata kawai a zuci. Yawwa. To sannan sai ce wal haya'u shu'batun min al imani. Ai kunya ma wani yanki ne daga cikin imani. Kunya kuma a ina take? A zuci. Kun ga kun samu wani ma kenan min amalil qulubi ko akwai kunya. Yawwa. To kaga nan an hada mana a wannan hadisin a ƙauli da itikadi na zuci da kuma aikin gaba. Yawwa, ƙauli la ilaha illallah, kawar da cuta daga hanya, kaga aiki ne na gaba, to shi ma imani ne. Sannan kunya wadda a zuci take, ita ma imani ce. Don haka ashe kenan in dai zaka bi Qur'ani, zaka bi hadisai, to imani ba waɗancan abubuwan da waɗancan suka faɗi ba ne. Abin da yake daidai shine waɗannan abubuwa da aka ambata. Allah ya tabbatar da mu akan daidai ɗin nan. Allah ya ƙara mana imani. Allah kuma ya ba mu damar cika shu'abul iman nan gwargwadon hali. Allah kuma ya sa mu cikin masu cikakken imani. Allah ya sada mu da manya-manyan masu imani, annabawa da manzanni da siddiƙai da shahidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya tsare mu, ya tsare mu na rayuwar mu, Allah ya tsare mana dukiyoyin mu, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Duk abin da zai ɗaga mana hankali, Allah ya kau da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana haɗin kai da son junan mu da kau da duk abin da yake na damuwa. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.